من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Malam Ya'u da yake nan sabuwar anguwa a cikin birnin Katsina, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullum Allah sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Juma'a 12 ga watan Al-Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1445 da shida dai ko? Da 46, wanda ya zo daidai da 19 ga watan Julai. Miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2024. Idan mu manta ba ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin suratu Taha. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 319, a kuma ƙarshen aya ta 110, faɗansa maɗaukakin sarki: يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. Wanda ayi bisa ƙarfi ikon Allah ta'ala za mu tashi doron aya ta 111: وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما إن شاء الله. Allah rahma na lafiya ya jama'a, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Eh, na'am.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Na'am.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هرما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون.
Na'am.
أو يحدث لهم ذكرا.
Haka.
فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضي إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Allah ya cika lada. ‘Yan uwa, idan mu manta ba, muna karatu a cikin wannan sura mai albarka, suratu Taha. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a daidai gabar da Allahu subhanahu wa ta'ala yake tabbatar mana da halin da duniya za ta samu kanta a ciki, musamman lokacin da duniya ɗin ta zo ƙarshe. Allah ya ce kafirai arna suna tambayar ka Yaya za a yi da duwatsu? Allah ce ka gaya masu, Ubangiji na zai sheƙe duwatsun duniya sheƙarwa bayan ya niƙe su, zai bar ƙasa ta zama faƙo wanda take a miƙe, ba ka ganin tudu da kwari, ballantana kwana da wani abu mai kama da haka. A wannan ranar al'umma dukkaninta za su dinga bin mai kira, ba wanda isa ya fanɗare masa ko ya karkace masa. Kuma dukkanin sautuka, dukkanin muryoyi sun yi ƙasa don girmama Arrahmanu, ba ka jin komai sai tako irin na abin da aka faɗa maka. Eh, ka gane ai. Na ko takun raƙuma ko tako irin na tururuwa ko na mai kama da haka dai. Yawwa, takun abin da aka faɗa maka, to shi kawai za ka iya ji. A wannan ranar ceto ba ta amfani sai dai ga wanda mai rahama ya masa izini kuma ya yarda masa da zance. Bayi dukkanin abin da za su aikata, Allah yana sane da abin da ke gaba da su da bayansu, su ko bayi ba su kewaye komai game da lamarin Allahu ba. Wannan matashiya ce akan karatunmu da ya gabata jiya. Tashin karatunmu a yau, Allah ta'ala ke ce da mu wa anatil wujuhu. A wannan rana dukkanin fusaku za su ƙasƙanta lil hayyil qayyumu, garayayyen nan wanda yake kuma tsayayye, wanda shi baya mutuwa. Ranar duniya, kowace shekara, kowane wata, kowane lokaci, kowane time, yana kan lura da sa ido akan halittar da ya halitta, wake so a bashi, wake so a hana shi a hana. Wa qad khaba man hamala zulma. Allah ce hakika wanda yayi dako, ya ɗauko nauyin zaluncin al'umma, ya zalunci wancan, ya ƙetaci wancan, ya muguntaci wancan, ya ha'inci wancan, ya yaudari wancan, nauyin al'umma duka ya biya kanka ne. Allah ce wanda duk yayi dakon zalunci to ya halaka a wannan rana. Allah kar ka samu daga ciki. Wa man ya'mal min as-salihat, wanda kuwa duk ya aikata aiki nagari, amma sharaɗin karɓan aiki nagari wa huwa mu'min, sai idan mai aikin ya zamto mu'mini, to shi wannan bawan Allah ta'ala ce fala ya khafu zulman, wannan zai wayi gari baya jin tsoron zalunci, ma'ana ba za a naƙasa mashi wani abu daga cikin ayyukan alkhairinsa ba, wala hadma, sa'an nan ba za a masa a ringizo ba. Mun kula ai, a cikin laifinsa ba za a daɗa masa ba, sannan a cikin daidansa ba za a naƙasa masa ba. Daidanka shi za a baka, akasin daidanka shi ma haka za a baka. Allah baya tauye maka ladanka, sannan baya ƙara ma cikin ɓannar da ka yi. Bakin abin da ka aikata shine faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Abin da ka aikata dai shine zaka gani. Allah ka samu aikata alkhairi. Wa kadhalika, Allah ce da kaji hakan nan dai anzalnahu, haka muka saukar da shi qur'anan arabiyya, yana abin karatu da kuma yaren larabci. Shi ƙur'ani da larabci ne aka saukar da shi, da larabci ne ake karanta shi. Shi yasa a duniya kakkaf babu yaren da ya kai larabci yalwa da faɗi da kuma yawan masu mu'amala da shi a duniya. Mun fahimci abin da ke nufi? A duniya babu yaren da aka fi ta'ammuli da mu'amala da shi a duniya irin larabci. Kamar yaya? Duk lokacin da musulmi ya ɗaga hannunsa sama ya ce Allahu Akbar, me yayi? Larabci. Ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, larabci. Ma'ana duk wanda zai karanta alkur'ani a duniya to larabci ne zai yi. Kowane yare kake duniya, adadin masu musulunci a duniya wa ya san adadinsu? To wani addini ne a duniya yake da yawan irin wannan al'umma wacce duk wanda zai yi bauta a wannan addinin dole sai ya yi larabci ko sai ya yi wannan yaren?
Babu wani addini da ke da wannan. Yanzu in ka kalla addinin Kiristanci, to shi ainihin littafi mai tsarkin, ka gane haka ake cewa ko? Shi littafi mai tsarki din na wajen Kiristoci akwai shi da Fulatanci, akwai shi da Turanci, akwai da Yarbanci, akwai da Hausa, akwai, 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 babu yaren da ba a yi a ciki ba. Kuma in ka zo da wannan yaren da shi dai za ka karanta, in na Hausa ne da shi za ka karanta. Amma Alƙur'ani komai yadda aka maka shi, aka fasara maka zunzurutun Hausar, to dole baƙin sai ka ja da Larabci. Idan baka ja baƙin da Larabci ba, to baka karanta Ƙur'ani ba, baka mene ba, baka karanta Alƙur'ani ba. Idan ka zo ka ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai rahama, mai jin kai, mai mulki a ranar sakamako, kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimako, ka shirya da mu tafarki madaidaici, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, ba waɗanda suke batattu ba, wanda kai fushi da su ba, kuma ba batattu ba. Ka gane ai? A wajen sallah, wa zai bi ka sallah? To yanzu ni da na karanta wannan, na karanta Alƙur'ani a hukunci na, na fassara Alƙur'ani, amma haƙiƙanin karanta Alƙur'ani shine in ce alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sai a ce me? Na karanta Alƙur'ani. Wanda duk ya san Alƙur'ani, in ya ji wannan ya san Ƙur'ani na karanta. Amma wancan da ne iya Bahaushe ne kaɗai zai gane cewa me? Ƙur'ani na fasara, shi ma wanda ke da alaƙa da shi. Allah sa muna ganewa. Kenan a duniya babu yaren da ke da yalwa da faɗi irin Larabci. Kuma tafiya na ƙara tafiya, duniya tana ƙara dunkulewa, masu yaren suna gudun shi, kuma waɗanda ba na su ba su kuma suna haye masa. Wallahi nan gaba mafitar dole dole ne a dawo zuwa ga Larabci ne. Shi kaɗai ne zai iya haɗe kan al'umma, saboda shi kaɗai ne aka sauka da littafin da aka ba ma duniya shi. Saboda haka Ƙur'ani ya sauka ne da Larabci. Idan kana so ka ji zaƙi da ɗanɗano da manɗo da garɗi da daɗi na Alƙur'ani, to ka san wani abu na Larabci. Wallahi malam, idan Allah ta'ala ya taimake ka ka san wannan, to idan ana karanta ma Alƙur'ani zaka je da ka san ana hira da kai. To wani kuma za ka ga shi kawai dai ana dai gashi nan. Don Allah taimaka mana, me ma'anar wannan? Kuma gashi hamshakin katakoran kafcecen malami a inda yake, amma Ƙur'ani bai da alaƙa da shi, bai san shi ba, ya dai iya karanta bakin. To akwai aiki. Allah ta'ala ka datar da mu. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyya. Yadda ka ji hakan haka muka saukar da Alƙur'ani yana abin karantawa da yaren Larabci. Wa sarrafna fihi min alwa'id. Sannan Allah ya ce mun kai mun komo mun jujjuya abin da ake kira da alwa'id. Alƙawari ne, amma ba irin wancan alƙawarin ba. Akwai alwa'du, akwai kuma alwa'idu. Na sha alwashi, na yi alƙawarin sai na maka bulala 10, na yi alƙawarin sai na baka naira miliyan 10. Eh, duka a Hausa alƙawari ne, amma shi a Larabci ba a ta'ammuli da irin wannan kalma ɗin. Idan a ƙuba za ka yi, sai ka kawo kalmatul alwa'id. Idan kuma rahama ce, falala ce za ka yi, sai kawo kalmar mene? Alwa'adu. Wa sarrafna fihi min alwa'idi, narkon azaba kenan. Allah ce dukkanin kalma ta gargaɗi da tsoratarwa, Allah ce mun kai mun ko mun jujjuya ta a cikin Alkur'ani. Duk kalmar da za a faɗa a bawa mutum tsoro ya firgita, mun yi haka ne ba wai don komai ba, la'allahum yattaqun. Mun yi haka ne don su ji tsoron Allah. Au yuhdithu lahum dhikra, ko kuma hakan ya farar masu da sabon tunani da wa'azi. To amma ba su karɓa ba. Tunaninsu sun rage Allah da wani abu? A'a, baka rage Allah da komai ba. Fata'ala Allahu al-maliku al-haqq. Allah ya ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka, almaliku, mai mulkin nan, alhaƙu, na gaskiya. Allah mai mulki na gaskiya ya ɗaukaka. Sai da Ilyas, speaker hannun hagu ba ta yi, insha Allah. Fata'ala Allahu almaliku alhaqq. Allah mai mulki na gaskiya ya ɗaukaka, ya tsere, ya bar dukkanin wani wanda ba shi ba. Wala ta'jal bil Qur'an, wala ta'jal bil Qur'an, ta ɗauka amma ba daidai ba. Na'am. Wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Allah ta'ala ce da manzon, kada ka yi gaugawa game da alƙur'anin nan, ƙoƙarin wai sai ka zaunar da shi a ƙirjinka, ka tabbatar da abin da duk aka baka ya zauna gabanin a ƙare wahayin a gare ka. A'a, kullum abin da ake buƙata da kai shine wa ƙul, ce ne, rabbi zidni ilma, ya Ubangiji ka ƙara mani ilimi, ka ƙara mani sani. Ka ji alƙur'ani. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake karanta masa wahayin alƙur'ani, idan an zo an karanta da shi sai ya gaugawar ya maimaita dan ya zo nan da abin. Sai Allah ta'ala ya ce a'a, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu, thumma inna alaina bayana. Allah ta'ala ce kar ka yi gaugawa, kar ka yi garaje game da alƙur'anin nan. La tuharrik bihi lisanak, kada ka dinga karkada harshenka kana ƙoƙarin bi, lita'jala bihi, dan kai gaugawan zaunar da Qur'ani a kirjinka. Allah ce a'a, ba aikin ka ba ne. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, tarawa da iya karantawa mu ne za mu dora maka, mu za mu mun ɗauki kafalar ruwan nan, sanu qur'uka falatansa illa masha Allah, za mu karanta da kai ta da ba za ka manta ba sai dai abin da Allah ya so. Saboda haka batun gaugawa ko garaje, a'a. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, kar ka yi garaje a fara ma farkon ka yi ƙoƙarin karasa ƙarshen, a bari har a gama. In an gama sannan kai ka karanta, in an gama ka karanta, in an gama ka karanta. Wa qur rabbi zidni ilma, kullun ka riƙa addu'an cewa ya Ubangiji ƙara mani ilimi. Rabbi zidna ilman, Allah ka ƙara mana ilimi, Allah ka ƙara mana fahimta, Allah ka ƙara mana ganewa. Ya Ubangiji ka ba mu ikon aiki da abin da ka ganar da mu. Allah ta'ala ya ba mu wani labari wanda an daɗe da yin sa, ala rahama, wala qad.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Na'am.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبي فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقي. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعري.
Kuma.
وإنك لا تظمأ فيها ولا تضحي.
Me ya faru?
ووسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلي.
Allah ya ci kalada. Walaƙad, Allah ya ce haƙiƙa, ahidina ila Adama, mun yi alƙawari zuwa ga Adamu. Domin kai a Hausarka baka cewa Adama, ka gane ai. A Hausarka baka cewa Adama, abin da aka koya maka shine mene? Adamu. Amma kuma baka cewa Dawudu, sai dai Dawuda. Ba haka ba, abin da aka koya ma kenan ka iya. Da ka ji Dawudu, to sai dai wanda ya san abin da yake yi galibi. Wanda ya fahimci Ƙur'ani da ke ya gane cewa za a iya cewa Dawudu, za a iya cewa Dawuda, amma galibi Dawuda. Dauda malam wanke.
Haka aka laƙana maka, haka kake faɗa. Ba ka taɓa jin Bahaushe ya ce Yunusu, sai dai Inusa. Ka gane, Inusa ya iya. Shi aka laƙana masa. Eh, shi aka laƙana masa. Wala qad ahidina. Ba su cewa Dawudu saboda ɗan Daudu, to su suka jiyo. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ai wanda ya san abin da yake na ce maka, eh, wanda ya san abin da yake shine zai ce Dawudu, amma wanda bai san abin da yake ba kawai shikenan sai ya ƙyale. Wala qad ahidna ila Adama, haƙiƙa mun yi alƙawari zuwa ga Adama. Ba kawai maka ba, kai duka ce Adamu. Eh, to shi me yasa ya ce Adama? Saboda ila ce ta zo. To ila ta zo a ƙa'ida za ta yi wasali ƙasa ne, shi kuma Adamu ɗabi'ansa baya ɗaukan wasali ƙasa, bai ɗauka. Li'annahu ismun mamnu'un min as-sarf, baya sarrafuwa, baya ɗaukan wasali ƙasa. Irin su ne irin sunana Isma'ilu, Isma'ila. Ka gane, ilu ɗin ɗaya ne, la ɗin mu muka fi yawa. Ka gane ai. Eh, Ibrahima, Ishaqa, Yaquba, duka waɗannan Yusufa za ka ga ba sa ɗaukan wasali ƙasa saboda ajamawan suna ne. Ishaqa, ka gane, baka san Ishaqu ba, in ka ce aka ce maka Ishaqu sai kaga an ɓata sunan. Eh, sai kaga an ɓata sunan. Amma ana cewa Ishaqu shine asalin ma Ishaqu da rufa, domin al-aslu fil asma'i shine arrafa. Asali a sunan shine su zama su rufa. In kaga sun tashi daga rufa, to wani abu ne ya jaza masu suka bar rufa din sai kuma wani hali. Walaqad ahidna ila Adama, wannan ila din harfu jarrin ne mabni ala sukun. Ka gane ai, Adama sai ka ce ismun majrurun bi ila wa alamatu jarrihi al-fataha niyabatun an al-kasri li'annahu ismun mamnu'un min as-sarf. Ka gane ai. Kuma wani nau'i ne ya hana shi sarrafin? Ujuma ce ta hana shi, ma'ana ba ajaman suna ne, ba balaraban suna ba. Walaqad ahidina ila Adama min qablu, Allah ce haƙiƙa mun yi alƙawari wa Adamu tun da can. Me yasa aka ce min qablu, ga min kuma aka yi rufa? Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. A ka'idar min za ta yi aiki ma qablu ne ko ba'du, idan ita ba'du din ta kasance an mata idafa ko ta yi kama da abu ga jingina ta zuwa ga abin da ke da idafa. Amma ma damar tana tsaye ita kadai, babu abin da ya biyo bayanta, to dole ne qablu ta yi rufa. Kaga can aka ce maka ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughul huluma minkum thalatha marratin, aka ce min qabli salati al-fajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati wa min ba'di salati al-isha'i. Me yasa aka ce wa min ba'di? Saboda an kawo shi ba'di din an hada shi da wani abu a gabansa. Min qabli salati al-fajr an jingina masa wani abu. Amma nan da aka ce maka lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, kai ma ka san akwai abin da aka share. Al'amari a hannun Allah yake, min qablu gabanin ayi rinjayen, wa min ba'du haka bayan ayi rinjayen ma. Shi ma nan walaqad ahidna ila Adama min qablu, haqiqa mun yi alƙawari zuwa ga Adamu min qablu, tun gabanin kai mu yi alƙawari da kai ko ku mu yi alƙawari da ku, tun gabanin halittar ku muka alƙawari da Adamu. Fa nasiya, Annabi Adamu sai ya manta. Walam najid lahu azma, Allah ce ba mu samu Adamu da azama ba, ma'ana ba mu same shi da ƙarfin niyyar cika alƙawarin ba. Kuma shi dama Allah Allah ne, tun da ya yi Adamu, ya yi Adamu ne don ya rayu a ban ƙasa, bai yi Adamu don ya rayu a ina? A aljanna ba. To kuma kwatsam farko ya kai Adamu a aljanna, shi kuma ba a yi shi don ya zo aljanna ba. Kaga duk yadda za a mashi ya zo duniya sai an mashi.
Ka gane a da za a iya zo, domin wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi asalin khalifa din a ban kasa ne. To da aka kai shi aljanna, aka yi shi a can, sai aka ci to bari a sababa mashi abin da dolen dolen shi sai ya baro shi daga can ya dawo inda yake na asali. Ka gane ai? Saboda ka kar ka rudu ka ce ai Adamu kaza da kaza ya jaza mana, in ba dan ya ci itace nan da muna can muna shan daɗi. Dama ba kaddara za ka sha daɗin can ba, nan za ka sha wahala ka ɗan uwa. Eh, iya wanda za ka sha za ka sha bakin gwargwado. Wa idh qulna lil mala'ikati, Allah ce ka tuni lokacin da muka ce da mala'iku usjudu li adama, ku yi sujudi wa Adamu mana. Fasajadu, dukkanin mala'iku sun yi sujudi, illa Iblisa aba, sai Iblis shi kadai shine ya kiya. Bayan ya kiya, mun kalli Iblis, akwai doguwar magana tsakanin Iblis da Allah kan cewa me ya hana ka kaza da kaza da kaza. Duk mu aje wannan, yanzu maganar Adamu ne da Allah da shedan. Adamu ya kaga wannan, in ji Allah. Faƙulna ya Adamu, muka ce ya Adamu, inna haza, kaga wannan, aduwwun laka, maƙiyinka ne, wali zaujika, maƙiyin matarka ne. Abin da muke buƙata da ku shine fala yukhrijannakuma, ka sani kar ka kuskura ya fitar da ku minal jannati, daga wannan aljanna. Idan har ka kuskura ya fidda ku daga wannan wurin, fatashqa, zaka wahala. Kaga shi dama wahala ta namiji ce ba ta mace ba. Ba ce fatashqiya ba, ka gane ai. A kai ne zaka sha wahala ka kama ta tana zaune kuma ta ce maka bai yi ba, kuma inda hali ka kuma ka canzo wani. Su ma yanzu sun ɗan rage inda aka rage dai aka rage malam. Yawa, inda aka rage aka rage, a inda aka rage ɗin babu ne aka rage ai. Amma inda har yanzu akwai akwai ɗin, to ai suna nan kan bakansu ai. Ka ƙyale su kaje, kar ka kuskura. Muna faɗa ma nauyin naka ne, shi yasa muke faɗa maka wannan maƙiyinka ne. Bai ci inna haza aduwwun lakuma ba, aduwwun laka wa li zawjika, dukkan maƙiyin matarka maƙiyinka ne. To amma kuma aka wani juya wani ɓarayin fa, masoyin matarka maƙiyinka ne. Ka gane ai? Masoyin matarka shi ma maƙiyinka ne. Ka gane ai? Matarka fa ga kuma wani masoyinta, to shi ma maƙiyi ne. Eh, wani karatu ne daban shi ma mai zaman kanshi. Mu riƙa buɗe abubuwa muna warware su. Eh, ka gane, domin na sani ba za ka gano masoyin matarka ba kuma kai mai ihsani. Suna raba dare da ita suna chatting. Alaji, eh, Allah ka mana afuwa. Yace in ka kuskure fidda ka daga aljannan nan, fatashqa, zaka wahala. Inna laka Allah ta ju'a fiha, abin da muka hukunta ma in dai kana nan to ba za ka ji yunwa ba, wala ta'ara, ba tsireci. To ai dama yanzu me damuwan ka yi? Ka ci ka rufe jikinka shine ai. Ka ci ka yi sitira. To yanzu ba batun sitira ake ba, cin ake samu a samu a ci. Duk da alhamdulillah in ya hau mu ci ya hau, in ya sauka mu ci ya sauka. Na ga rahoto ya tabbata cewa alhamdulillah farashin masara ya fara sauka a kasuwannin jihar Katsina, domin mu duk lissafin da za mu yi Katsina muke lissafi da ita, ba wata jiha ba. An ce farashin masara ya fara sauka a kasuwannin jihar Katsina. Allah ta'ala ka tabbatar da wannan sauƙin. Kuma dama haka yake, ɗabi'atul hali haka take. Idan ruwa ya yi ruwa, ruwan ya zauna, to su muggan mugayen da suka kwashe suka ɓoye, to sai su yi tunanin kada kuma fa mai wannan na tunkaruwa, kada na bana kuma ya samu na bara, bari a fidda a rabu da shi, an gama ma talaka azaba. To.
To lokacin da wannan ya fiddo, wannan ya fiddo, wannan ya fiddo, kasuwa abin da ba ta so shine jagwal. Kasuwa ba ta son yawa. Da zaran yawa ya yawa, duk kimar abu sai ya zuba. Amma duk rashin kima da rashin darajar abu idan ya zan babu, to sai ya yi daraja. To alhamdulillahi, Allah ka ƙara sauƙaƙa mana. Yadda muka fara jin labarin sauƙin, Allah ka sa mu gan shi. Domin yanzu 'yan jarida ne ke ba da labarin sauƙin, amma masu siye kun sun fara gani. Ka gane? Saboda matsalar ita ce mai siyowa ɗan abin nan kenan, mai siyowa ya kawo falke. Falke kenan ko ba falke? To shi falke da ka gan shi ba ƙaramin mugu ba ne. Wala ina ga maka nan, falke ba ƙaramin mugu ba ne. Idan ya ji ya ƙara, to na nan ƙasa zai ƙara mashi, zai ƙara mashi. Amma in ya ji ya rage, sai ya ce maka bai ɗauko sabo ba, sai ya ce maka tsohon farashi ne. To shi wannan da ka ci ya ƙara, shi kuma wani irin farashi ne? Akwai adamul insaf, akwai rashin adalci, akwai rashin adalci a cikin harkar nan, akwai rashin adalci, akwai son kai a cikin wannan hudar. Har yanzu masu siyan ƙanana ɗaya ɗaya haka nan ba su gane sauƙin ba. Amma su 'yan jarida dama abin da suke, suna da masu rahotonsu. Kai kana gari kaza, binciko mana kasuwar Bakori mai ta yi, bincika mana kasuwar Caranci mai ta yi, kasuwar Ɗandume mai ta yi, kasuwar Sabuwa mai ta yi, wannan kasuwar ta Mai Aduwa a bincika mana mai ta yi, Mashi mai ta yi, Caranci mai ta yi, duka abin da ake, Jibiya mai ta yi, Ba Tsari yau Alhamis, a jiya Alhamis mai ta yi, yau Kaita mai Kaita ta yi. Wannan rahoton da su shi kuma ɗan jarida zai je har inda ake yi ne ya gani, idan shi ya gane masa, sannan ya bada rahoton cewa ya ga buhu kaza ana yin tiya kaza, buhu naira kaza. Sannan sunan su ɗora su ce to an yi kaza a kasuwar kaza. To su fataken nan sun samo sauƙin jiya Alhamis, sun kuma samu yau Juma'a. To ba mu sani wala Allah goban Allah ya kai mu asubuci, wala Allah mu da sauƙin, Allah ya sa haka. Allah ka sassauta mana. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara. Idan har ka kula da cewa wannan makiyinka ne, baka daka ta tashi ba, batun yunwa ko tsire shi ba za ka yi ba. Wa annaka, kuma lalle kai din, la tazma'u fiha, batun kishi a aljanna babu. Wala tadha, sannan babu zafin rana alaji. Ba zafin rana, ba zafin rana wanda zai dake ka alaji ya matsa maka, babu. Wannan ita ce ko shine umarnin da Allah ta'ala ya dora Adamu a kayansa. Amma me ya faru? Fa waswasa ilaihi shaytanu, sai shaidan ya dora masa waswasi. Qala, yace da shi, ya Adamu, ya kai Adamu, hal adulluka ala shajaratil khuldi, bana nuna maka wata itaciya ba wadda in ka ci ta itaciya ce ta dawwama, dawwama, ba mutuwa, ba tsufa, ba mutuwa. Wa mulkin la yabla, ga mulki ta zarci, sai dai a mutu akan kujera. Ɗabi'ar kenan fa, mulki a yi ta yi kaka da kakanni ba tenuwa, ko da da tenuwa ma to a yi ta murɗewa. Na ga wannan ƙasar wace ce, wannan shugaba Paul Kagame ya cinye zaɓe, ya ci Rwanda ce ko ƙasar Rwanda, ya lashe zaɓe da ƙuri'a kaso 99 cikin 100. 99 cikin 100. Abokan hamayyarsa guda biyu, ɗaya ya ci 0.6 ne, ɗaya ya ci 0.4. Na ce ikon Allah. Wai ka san ko tenuwa ta nawa? Tenuwa ta biyar. Tenuwa ta biyar. Kaga wannan so yake me ya mutu akai, abin da yake so ya mutu kenan akai. Kuma da ka gan shi kaga ya kwana biyu. Kuma bawan Allah mulkin yake babu alama mulki a jikin shi.
Dan caram malam, wallahi dai da kake gani wallahi na fi shi kiba nesa ba kusa ba. Na rantse maka da Allah malam, nesa ba kusa ma malam. Domin in na haɗu da wannan Paul Kagame nan malam, ni ɗin to malam ba ƙaramin rushe shi ba ne. Haka yake ɗan caram malam, ɗan birit sai tsayi. Sai tsayi alaji. Sanɓale ne Paul Kagame. Ya ci tenuwa ta biyar da ƙuri'a kaso 99 cikin 100. Kai dai ka san da za a yi dai, an dai abin da aka yi. Ai idan har da gaske yana da adalcin da zai ci kaso 99 cikin 100, to babu ɗan takarar da zai iya karawa da shi. In dai har zai samu wannan ƙuri'ar da gaske a cikin talakawa, to babu wani ɗan takarar zai bata lokacinsa. Amma duk wanda kaga ya fito zai jaraba, ya ga rashin adalci ne, kuma yana da magoya bayan da su ma sun game rashin adalci da suke gani ya kamata a canza. To haka dai ake yi, asali ne, gado ne aka yo. Kuma shi Adamu sai da Allah ya faɗa masa, wala taqraba hadhihi shajara, ga wani itaciyar komai a ci, amma wannan itaciyar banda ita. To shi kuma Allah dama gwanin tarko ne, in dai Allah ya dana maka tarko, wallahi ko kai ne wa Allah sai ka faɗa, sai dai ka yi sige fari. Ba a yi wani wanda bai faɗa cikin tarkon Allah ba, a yi shi ba. In an yi wanda bai faɗa tarkon Allah ba, sai dai labari ce maka wane bai faɗa ba, wane bai faɗa ba, wane ma'asumi ne, labari kenan. Amma gaskiyar magana babu wani wanda bai taɓa faɗa tarkon Allah ba. Kullu ibn adam aka ce khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Aka ce duk ƴaƴan Adamu masu kuskure ne, amma mafifitan masu kuskure su ne masu tuba. Ma'ana duk wani ɗan adam yana kuskure. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallama kuɗi ce? Ya masha Allah. Ya masha Allah. Ya ahlan wa sahlan. Ya marhaban bikum. Ai muna maraba da ku. Alhamdulillah, masu karɓan alkawari su ne suka shigo. Kuma ga masallaci masha Allah tabarakallah ya cika makil. Duk da na san wasu sanyi suke ji suka shigo daga ciki. Saboda an wuni ana laukar ruwa. Tun ƙarfe 10 na safiya ake zuba ruwa. Anya 10 ma ba ta yi ba nake jin. Aka fara ruwan nan har la'asariya malam. Ana zuba ruwa malam, masha Allah tabarakallah. Damuna ta kan kama. Wani yake cewa akrama kalla wannan yau wannan ranar ci abin da ka tara, na ci in ka tara ko. Ci abin da ka tara, ci in ka tara ko. To ga sunan sun shigo. Ga sunan sun shigo a bayar dan Allah, a kuma taimaka dan Allah. Waɗanda ke wajen masallaci da cikin masallaci duka kowa ya bayar dan Allah. Yau ranar wa ta'awanu alal birri wat taqwa ce, wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Asusun nan namu duka ɗaya ne. Kada ka ji an ci ga wani kaza ga wani kaza, duka ɗaya ne. Babu aikin da wannan baya yi wannan baya yin sa, ko kuma babu wani aikin da wannan yake yi wannan baya yi. Kawai duba muke ina muka ga tari, ina yafi nauyi mu ci to a ebo nan ayi kaza. A ebo nan ayi kaza, domin a cikin aikin asusun babu wani aikin badala, babu aikin asha, duka ayyukan alkhairi ne. Saboda haka idan mun nema nan babu sai mu duba nan mu iba. Kuma cikin ikon Allah tunda aka assasa waɗannan asusan ba a taɓa nema aka rasa ba. A ce ga buƙatar yin ta taso a asusun babu, Allah bai nuna mana ba, bai nuna mana ba, Allah kada ka nuna mana haka. Falalar taku ce masu bayarwa, ku ci gaba da bayarwa. Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya kuma su imani, idan kun taimaka ma hanyar Allah ta ci gaba, Allah zai taimaka muku kuma ya tabbatar da diga diginku. Zan ƙyale ku da wannan ayar, ta wadatar da ku sauran insha Allah ta'ala. Kai tsaye fa waswasa ilaihi shaitan, shaitan ya sa masa waswasi. Qala ya Adamu, ya ce ya Adamu, hal adulluka ala shajaratil khuld, bana nuna maka wata itaciya ta dawwama ba, wacce in ka ci ta kai da mutuwa faufau, Wa mulkin la yabla, da wani mulki dan uban ubansu wanda baya karewa. Da wannan abun shedan ya rudi Adamu da matarsa, me ya faru? Allah rahama, fa akala minha.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Na'am.
وعصي آدم ربه فغوي. ثم اجتبيه ربه فتاب عليه وهديه.
Na'am.
قال اهبطا منها جميعا، بعضكم لبعض عدو، فإما يأتينكم مني هدي، فمن اتبع هدي فلا يضل ولا يشقي.
Na'am. Haka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال ربي لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Allah ibada lada. Fa akala minha, Adamu da matarsa sai suka ci wannan itaciyar. Su kuma su bayani suka ce a'a, shi Adamu bai ci ba, mala'ika aka sa ya shaƙe shi, sai abin ya tsaya ne. Shine za ka ga wannan ƙullutu a wuya, wannan ƙullutun shine wannan abu ne bai wuce ba. Ita kuma Hawwa'u ta cinye ta haɗe, shi yasa take jinin al'ada na wata-wata. Kai jama'a, da gaske da akwai matan da ba sa yi, su ba su ci ba kenan. Kai a dai sha'ani, kaji abin da Allah ce fa akala minha, su biyun sun ci wani itace. Dalilin cin wani itaciya, fa badat lahuma sau'atuhuma, nan take sai tsiraicinsu ya bayyana. Dama abu na farko, inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara, cewa babu yunwa babu tsiraici. To suna ci, ai ba za ka ji yunwa dandanan ba, amma dai riga ta sitira da ke tsakaninsu sai Allah ya kwaranye, sai gashi kowa na kallon kowa sintil. Kuma a lokacin da ba a shirya ba, inda ma an shirya ne to ba komai, to amma ba a shirya ganin kai sintil ba alaji, a rana tsaka a kasuwa kawai kaga ka zama sintil. Kawai kana ta ɗawafi, kana ta ɗawafi, sama da ƙasa su kwance. Wa ya ga saɓan likita? Saɓan likita. Shi yasa tsakanina da Allah nike faɗa maka, ni dai kan ban taɓa zagaye wannan ɗakin a tsirara ba a huntu, ban taɓa ba. A duk yadda za ka gana zagaya na kai na komo da ɗan guntun wandona a ciki. In ka ci akarama kalla ai bai yi ba, to ba kai ne mawa ba dama, wallahi ba kai ne mawa ba. Allah ma ya sani ba kai ne mawa ba dama, ban ce ka ansa ba. In dan kai ne na rantse da Allah ba zan je ba. Ka gane ai. To amma kuma duk fitinar mai fitina ba zai taɓa ganin wannan wandon da na sanya ba, saboda mai ƙaurace ma jidali. Domin faman farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj, babu jidali. Saboda kama gani wannan kace ya aka akrama kallah mai ta rigima bata taso ba, ba ma za ka gani ba. Wani ya zo ina kwance a Mina, ya zo ya dafi ne ce ga malam tsirara, ya ce akrama kallah kai ma tsirara kake. Wai ka san shi abin da yake nufi kenan. Kuma har gobe in mun haɗu yake sai gani ga malam huntu. Ni kuma bai san shi nake kallon matsayin huntu ba, Allah ya sani wallahi ni ba huntu nake ba.
Wannan ita ce gaskiyar magana. Tsiraici, Allah bai yadda a yi tsiraici ba. Kuma abin da zai baka mamaki da ta'ajibi, na rasa gane hikimar abin nan. Haramun ne namiji ya siffantu da siffar mace, haramun ne mace ta siffantu da siffar mai namiji. Kuma sai aka zo gaban Allah sai aka canza, maza suka sa na mata, mata suka sa na maza. Namiji bai iya ɗaura zani ba. Kai ba ɗan wajen Bangladesh ba, ba waccan ƙasar ba, eh, Sri Lanka ba. Sri Lanka suma suna sa zani ko? Da Sri Lanka da Indonesia. Indonesia suma suna ɗaura zani, da Indiyawa suna ɗaura zani maza, amma dai alaji kai baki kirin a baka zani. Eh, an hana a sa wani abu a ɗaure, kun ba a yi da ka sa wani abu ka ɗaure ba. Malam, wallahi malam, sai mota ta taho, mutum ya bi da gudu zai kama, sai ya kama mota kawai sai wazanin ya kwanci. Dole ya saki mota. Allah ka mana afuwa. Ya saki mota ya zo ya kama zani ya daura. Baba gyara ce, kai ma gyara. Ɗaya da ɗaya. Allah ka sassauta mana, Allah ka raba mu da tsiraici. Ai ka gana abin da nake nufi ai. Ehe. Fabadat lahuma sau'atuhuma, nan take sai tsiraicin su ya bayyana. Wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna, nan take suka ci gaba da ciran ganye na itacen aljanna suna lulluɓe tsiraicin su. Suna yin haka kuwa, wa asa Adamu rabbahu, Adamu ya saba ma ubangijinsa, fagawa sai ya halaka. Wa asa Adamu rabbahu, Adamu ya saba ma ubangijinsa, wagawa ya saki layi. Ka gane ai, ya saki layi. Suma ji tabahu rabbuhu, sai ubangijin Adamu ya zaɓe shi, fataba alaihi, ya karɓi tubansa, wahada, ya shirya shi akan yadda yake so. Dukkanin annabawa ma'asumai ne, hada Adamu. Wa asa Adamu rabbahu fagawa, sai dai tawili, amma idan za a fito zunzurutun abu da aya take nufi haka take nufi. Summa jitabahu rabbuhu, sannan ubangijinsa ya zaɓe shi, fataba alaihi, ya karɓi tubansa, wahada, ya shirya shi yadda yake so. Amma duk da haka akwai punishment, dama an faɗa masa. Qala habita minha jami'a, Allah ya ce to a sauka, a fita daga wannan aljannan baki ɗaya. Akar makallashin wai ita wannan aljannan aljanna ce ko dai wata gona ce, ina ruwanka? Shi da Allah me ya ce? Aljanna ba ta aljanna kawai, shikenan ka zauna lafiya. Amma tone tone ka tono ma kanka bala'i alaji. Allah ya ce fita daga wannan aljanna jami'an baki ɗayan ku, ba'dukum li ba'din adu, sashin kuna mai kiyayya wa sashi. Fa in ma ya'tiyannakum minni huda, in ma dai har shiriya ta zo muku ta ɓangare na, faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Kaga Allah ya haɗe maka rayuwar duniya gabaki ɗayan ta a gida biyu ne, a kuma wannan ayoyin ƙwara biyu nan ya haɗe ta. Faman ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa wa man a'rada an dhikri fa innahu lahu ma'ishatan danka. Shikenan iya wannan ya ishe ka. Ka fahimci abin da ke nufi? Faman ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa, wanda ya bi shari'a ta ba zai taɓa ɓata ba kuma ba zai rashin arziki ba. In ka rayu a wannan rayuwar, akwai wanda ya kai ka morewa? Babu. Wa man a'rada an dhikri Fa inna lahu ma'ishatan danka, wanda kuma duk ya bijire ma ambato na Qur'ani, to akwai rayuwa matsananciya. Kaga an yi me? An yi balansin kawai, da ka ɗauko can baya ka ɗauki nan gaba, iyakarta kenan kawai. Khalas, magana biyu ce kawai. Faman ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Shikenan, zaɓi guda. Shirye zaka bi ko kuwa bijirewa zaka yi, ya rage naka. Dukkanin rayuwa an takaita ta anan, dukkanin aikin na daidai da aka san daidai an takaita su anan, tsira da aka san tsira yana nan. Wanda duk kaga ya tsira, to famanitta ba hudaya ne, fala yadhillu wala yashqa. Wanda duk kaga ya halaka, wa man arada an zikiri ne, fa inna lahu ma'ishatan banka. Shine wannan wanda duk ya bijire ma ambatona, fa inna lahu ma'ishatan banka. Allah ce yana da rayuwa kuntatacciyar rayuwa, takurarriyar rayuwa, alaji, rayuwa mara tabbas. Ga sunan kuɗi iya kuɗi, amma bala'in tashin hankalin da suke fama da shi ya isa. Wallahi su matallahi, ka kalle su da kyau. Galibin waɗanda kuɗi suka huda, masu suna kuɗi, kuma ba su bin hanyar Allah, ko kallon su kai baka sha'awa ka ƙara kallon su. Ba su da kyan gani. Fuskar su, alaji, ba ta da kyan gani. Babu annuri, babu annashuwa. Daga wanda in ka kalli idan zai baka tsoro, sai wanda in ka kalli hancin za ka ga firgita ka, sai wanda in ka kalli bakin ka ga yayi kwabal, sai wanda in ka kalli kafa shi malam ka ga jibgaru gari guda, sai wanda in kuka hannu da shi sai ka ji hannunka ya zama yadda ka san hannun ɗan jariri cikin hannun babban mutum. Allah ka mana afuwa. Wallahi ina ga maka wannan, Allah gaskiya yake faɗa cikin lamarinsa, kuma abin da ya faɗa haka yake. Ka je ka auna, ka sa ido ka gani. Haƙiƙanin natsuwa, natsuwa, natsuwa tana nan ga wanda ya bi hanyar Allah. Wallahi za ka samu natsuwa, ɗan uwa, ba sai ka tara kuɗi ba. Ba tarin kuɗi ba ne kwanciyar hankali. A shi kwanciyar hankali daga Allah ne. Mata nawa ne, maza nawa ne an tara masu duki amma ba su cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Kullum tunaninsu yaya za a yi kaza, yaya za a yi kaza, yaya za a yi kaza. Kai kun bakin gwargwado yadda kake hakan nan sai ka yi ta bacci. Yanzu kai yaushe rabon da a ce ka sha night panadol? Wani ma ya ce bai san shi ba wallahi. Night panadol wani panadol ne na manya ne, shi ba na ƙanana ba ne, na manya ne. Wani ya ce sunan shi ma bai taɓa ji ba. Eh, kai ma sai yau. Panadol night shi sai da dare ake shansa. In ka sha zai sauke maka cajin ciwon kai, ya sa ka bacci. Saboda in ka kwanta baka iya me, baka iya bacci, ka yi ta juye-juye, ka yi ta juye-juye, ka rasa, ka kulla wannan, ka kwance wannan, ka haɗa wannan, ka kwance wannan, lissafin ya yi yawa. To dole sai ka sha ƙwaya. In ka sha ƙwaya to sai ta ɗan baka relief, sai ta sa ka bacci. Ka gane? To kai fa alaji, da ka kwanta minti ɗaya yayi yawa, ka yi gaba. She makutar ka ce kai ma baka san shi ba, kai ma akwai sauran hayaniya kanka ba ta da hawan ka ba duka. Amma ni ina san shi alaji, wallahi na san shi. Yanzu haka ina da shi a ɗaki na, ina da shi a gida, saboda wani lokaci in rudu ya rudu alaji, hayaniya ta yi hayaniya, kai baka san hayaniya ba alaji. Lokacin za a cinno wata wuta, kai ka tashi ka ƙara gaba, wallahi baka san an yi ba. Amma billahi billahi lazi ina ga makon lokaci sai na awa wannan ƙwaya sanan baccin ya zo alaji, sai ta je sai a ɗan sama ɗan rintsa, saboda akwai hayaniya alaji. In wannan ya kira ka ya ce billahi lazi malam yau kwana 3 ba a ɗora girki ba, wannan sai ya zo har ƙofa gida zai same ka ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa gashi can kwance asibiti ba komai. Wannan sai zo ya ce maka wallahi yau sati 4 tun da ya tafi ko ɗuriya ko labari, kuma shi kaɗai ke riƙe da gidan. Wannan sai zo ya ce maka to billahi lazi malam saki ne Ya kai guda uku. To kuma yanzu mun rasa yaya za mu yi, amma an ba mu shawarar cewa za mu iya yin azumi uku uku. Kowa mafita ke nema. Can cikin gida sai a ce maka to abin nan fa ya ƙare. Ka gane ai. Wannan ya ƙare. Sai wani ya zo ce maka wallahi malam, to dole ne hayaniya ta maka yawa, dole ma ne alaji. Allah ka mana afuwa. In banda Allah na Allah, na rantse maka da Allah wannan karatun ba zai yi ba wata rana. To kawai Allah shine Allah, in aka zauna duk damuwa sai ya ɗauke. Ya ɗauke kawai a ci gaba da ka ɗauka kamar ba komai. Ai wannan malamin no tension ne, zero tension ake cewa ko menene? Ai zero tension, zero tension abinda ake cewa kenan. Ai ni zero tension ne, kullum ana gani ana dariya. Kai baka san ta ciki na ciki ba alaji. In tashi in ban ka tambayi yan gidan ka ji ina fushi ko ban yi, su za su ga maka, su ne suka san hakikatan shi ina fushi ko ba na yi. Wallahi babu wanda baya yi malam. To kawai dai in hayaniya bata maka ba shikenan. In ta yawa malam dole sai ka hada da night panadol ya dan taimaka maka. Allah ta'ala ka sassauta mana. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Nan za mu tashi insha Allah ta'ala. Sadaqallahu alazim. Fata abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ne ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiyan Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwa marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin hannu ƙarami ne ko babu, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka yalwata musu. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Yan kasuwa da suke zama a cikin shago na hai, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zama a cikin nasu, Allah ƙara musu. Yan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore musu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗi. Mu karanta salata annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa mana. Allahumma amin.